Labarai da ɗumi-ɗumin sa da suke fitowa kai tsaye daga jihar ta Zamfara. Labaran ne dai kala biyu, ɗaya mummuna ɗaya kuma mai daɗi. A sauraro za ku ji yadda 'yan bindiga suka kai wani mummunar farmaki a jihar ta Zamfara, inda suka hallaka akalla jami'an tsaron 'yan sanda guda huɗu a cikin ƙaramar hukumar Bungudu da ke jihar ta Zamfara. Za ku ji yadda 'yan bindigan suka yi wa jami'an 'yan sandan kwanton ɓauna ne a tsakar dare, a daidai lokacin da jami'an suke tsaka da aikin sintiri da kuma tabbatar da zaman lafiya a yankuna. Haka zalika masu sauraro za ku ƙara jin yadda jami'an tsaron sojoji kuma suka samu gagarumin nasara a jihar ta Zamfara wurin sheƙe wasu 'yan ta'adda da suka hana jihar ta Zamfara zaman lafiya a yankin a dajin Kabugu Lamba da ke a jihar ta Zamfara. Masu sauraro sai ku gyara zama tsaf domin jin wannan gagarumin rahoton har ƙarshe. Amma masu sauraro, idan wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan tasha tamu mai albarka, muna so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka. Ga dai cikakkun rahotannin kai tsaye daga jihar ta Zamfara a ƙasar ta Najeriya. Rundunar 'yan sandan jihar Zamfara ta tabbatar da hallaka jami'anta huɗu da 'yan bindiga suka yi a wani hari ranar Litinin da daddare a ƙaramar hukumar Bungudu da ke jihar ta Zamfara a ƙasar ta Najeriya. Jami'an 'yan sandan sun sanya shingen bincike ne a kan titin hanyar Bungudu Gusau lokacin da 'yan bindigan suka yi musu kwanton ɓauna suka buɗe musu wuta, kamar yadda gidan jaridar Leadership ta rahoto rahoton. Sai dai kuma gidan jaridar Channel TV ta ambato cewa kakakin rundunar 'yan sandan jihar, wato ASP Yazid Abubakar, ya tabbatar da aukuwar wannan mummunar aika-aika a safiyar ranar Talata. Kamar yadda ASP Yazid Abubakar ya ce, mun je wurin da safen nan inda muka tabbatar da cewa an hallaka jami'anmu mutum huɗu a harin. Suna cikin sintiri ne a wajen da suka saba sanya shingen bincike kafin su ƙara matsawa wani wurin lokacin da 'yan bindigan suka mamaye su, a cewar sa. Tun da farko wani mazaunin garin Bungudu wanda ya kira da suna Ibrahim Bungudu ya bayyana cewa 'yan sandan huɗu ne aka hallaka a yayin harin. Ya bayyana cewa 'yan bindigan sun kuma harbi wani mutum ɗaya a ƙauyen Tagero cikin yankin Furfuri da ke ƙaramar hukumar Bungudu a jihar ta Zamfara. Sai kuma Ibrahim ya ƙara da cewa 'yan bindigan sun kuma yi awon gaba da shanu masu yawa na mutanen ƙauyen Tagero. 'Yan bindigan sun yi wa jami'an 'yan sanda kwanton ɓauna ne akan titin Gusau Bungudu kusa da kamfanin na Bature, inda suka hallaka mutum huɗu, sun kuma sace shanu masu yawa a ƙauyen Tagero da ke a yankin Furfuri, sannan sun harbi mutum ɗaya a hannu a cikin ƙauyen, a cewar Ibrahim. Tabbas dai 'yan bindigan sun shigo sun yi abin da suka ga dama, sun ci karensu babu babbaka ba tare da sun samu wani tsaiko ba. Sun gudanar da ayyukan ta'addancin nasu ne dai kamar yadda suka tsara. Tabbas dai wannan lamarin ya yi matuƙar gagarumin ba al'umma takaici irin yadda 'yan bindigan suka yi wa waɗanda suke ba su tsaro kwanton ɓauna. Halin da ake ciki dai yanzu dai an yi jana'izar waɗanda 'yan sandan da 'yan bindigan suka kashe a bisa yadda kowane addini ya a bisa yadda addini ya tanadar. Wannan kenan shine mummunar aika-aikan da mahara 'yan bindiga suka aikata a ƙaramar hukumar Bungudu da ke jihar ta Zamfara. Sai kuma masu sauraro, sai ku gyara zama domin jin irin gagarumin nasarar da rundunar sojoji kuma suka samu a jihar ta Zamfaran, inda suka sheƙe wasu 'yan bindiga a dajin Kabuga Lamba da ke jihar ta Zamfara. Dakarun sojojin Operation Hadarin Daji sun ceto mutum 24 da 'yan bindiga suka sace a ƙaramar hukumar Maru ta jihar Zamfara a ranar Juma'a. Sumaman da dakarun sojojin suka kai a maɓoyar 'yan bindigan ya biyo bayan wasu bayanan sirri da suka samu akan inda 'yan bindigar ke ɓoye a dajin Kabuga Lamba, kamar yadda gidan jaridar da Kebur suka wallafa a shafin intanet. Sai dai kuma a cewar rahoton gidan TV Channel sun ce dakarun sojojin sun yi musayar wuta ne da 'yan bindigan, wanda hakan ya sanya suka rance na kare, suka bar mutanen da suka yi awon gaba, suka bar mutanen da suka yi garkuwa da su, waɗanda sun kwaye tsawon lokaci suna tsare a hannun 'yan bindigan.
'Yan bindigar mutum huɗu ne dai aka hallaka a yayin artabun da dakarun sojojin, yayin da sauran suka gudu ɗauke da miyagun raunukan bindigan harbin jami'an tsaron sojoji a jikin nasu. Mutanen da aka ceto ɗin sun haɗa da manyan maza mutum 14 da kuma jariri ɗaya da mata mutum tara, waɗanda tuni aka miƙa su a hannun hukumomin da suka dace domin haɗa su da iyalan nasu. Wannan na zuwa ne dai bayan 'yan sanda sun ceto wasu yara tara da 'yan bindiga suka sace a ƙauyen Goron Nawaye da ke cikin hukumar Maradun ta jihar ta Zamfara a ƙasar ta Najeriya. 'Yan bindigan dai sun yi awon gaba da yaran ne lokacin da suke kan hanyarsu ta zuwa samo makamashi a cikin dajin. A nan ne dai maharan suka samu damar yin awon gaba da wa'innan yaran. Tabbas dai al'amuran ta'addanci a yankunan jihar Zamfara kusan kullum damu ce dai yana gaba yana koma baya, domin tabbas a wasu ɓangarorin dai jami'an tsaro suna matuƙar samun gagarumin nasarori akan 'yan tada ƙayan baya da suka jima suna addaban jihar ta Zamfara. Sai dai kuma a wasu ɓangarorin kuma su ma 'yan ta'addan suna ci gaba da gallazawa al'umma da kuma ci gaba da cin karnukansu babu babbaka, tare da jefa dubbannin al'umma cikin halin inna lillahi da kuma mai da dubbannin mata zaurawa tare da mai da ƙananan yara marayu. Jihar ta Zamfara ta jima dai tana fama da mulkin mallaka na ta'addancin 'yan bindiga da suke hana sakat. Ta kai ta kawo ma dai yanzu 'yan bindiga a wasu yankuna sassa ƙasar ta Najeriya sun koma dai tamkar gwamnati, su ne masu faɗa aji da kuma sanya doka tare da yanke hukunci irin yadda suka ga dama da kuma sanya maƙudan kuɗaɗe a matsayin haraji, musamman ma dai akan manoma da kuma mazauna ƙauyuka. Matuƙar waɗanda suke so a daina kai musu farmaki ƙauyukan nasu, to fa tabbas za su biya maƙudan kuɗaɗe ga 'yan bindiga, domin waɗannan kuɗaɗen hakan shine zai tseratar da rayukansu daga hare-haren 'yan bindiga. Sai dai kuma yayin da aka tattauna da wasu mazauna ƙauyukan, sun ce cewa a wasu ɓangarorin ko da kuwa sun 'yan bindigan sun buƙaci a biya kuɗin fansa, ko da kuwa an biya kuɗin fansan, hakan baya hana 'yan bindiga kawo musu hari. Wasu lokutan idan aka biya kuɗin fansan, 'yan bindigan ba za su kawo hari ba, amma wasu lokutan kuma duk da an biya kuɗin kuma kan lokaci, za ga maharan sun dawo sun kawo mummunan farmaki da kuma kashe mutane tare da ɗauki ba daɗi. Masu sauraro, duka-duka 'yan takaitattun rahotannin kenan da muka samu nasarar zaƙulo muku su cikin lungu da saƙo a daidai wannan lokacin. Wanda ji irin yadda 'yan bindiga suka yi wa jami'an tsaron 'yan sanda kwanton ɓauna a daidai lokacin da jami'an tsaron suka fito kare rayukan al'umma da tsakar dare, su kuma dai 'yan bindigan suka yi amfani da wannan lokacin suka buɗe wa 'yan sandan wuta, sai da suka kashe mutum huɗu daga cikin 'yan sandan. A kazalika kun dai ji kuma irin gagarumin nasarar da jami'an tsaron sojoji suka samu daidai a jihar ta Zamfara gurin ceto mutum 20 da 'yan bindiga suka yi awon gaba da su tare da kashe mutum huɗu daga cikin 'yan bindigan da kuma a raunata wasu da dama daga cikin maharan. Masu sauraro, muna so da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin a sashenmu na comment. Sannan masu sauraro, kar ku manta da kasancewa da wannan tasha tamu mai albarka gurin danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa, domin hakan shi ke ƙara mana ƙarfin gwiwa gurin zaƙulo muku ingantattun rahotanni masu tushe da kuma asali.